Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muna yi wa kowa da kowa ta'aziyya da kuma ɗaukacin musulmin Falasɗinu baki ɗaya bisa abubuwan da muka tashi yau da shi da safe mara daɗi game da kashe ɗaya daga cikin kwamandan 'yan gwagwarmayar Falastinawa wanda yake da suna Ismail Hani, wato Ismail Haniya kenan. So akwai wasu abubuwa da nake so zan ɗan haskawa musulmi game da tunda abubuwan nan suka faru tun 7 ga watan Oktoba nake ɗan bibiya, kuma dai daga baya dai bibiyan nawa ya ɗan ragu saboda uzurori na rayuwa. Da mu ma nan ƙasar namu al'amuran mu wai shi ne ake cewa wailu kullum ri'im yawma izin sha'ani yughni, mu ma sha'anin mu ya ishe mu, amma ba shi zai hana kuma mu damu da al'amarin da ya shafi yan uwanmu musulmi ba. So akwai wani rubutu da na ga wani bawan Allah ya bayar rasuwa an kashe wannan bawan Allah da aka yi a ƙasar Iran. Shi wannan mutumin jagora ne na 'yan gwagwarmayar Falastina ta fuskan siyasa, kuma wato ainihin ƙa'id ne mai ƙarfi cikin tafiyar 'yan gwagwarmaya. So amma nazarin da ya kamata mu yi game da al'amuran nan, za mu yi nazari game da maganganun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi game da halayya da za mu samu kama nan. Wasu hadisai suna ishara sosai, ko kuma in ce fahimta game da hadisan ba su zo ba sosai kamar yadda muke fahimtar su a wannan lokaci. Akwai wani bawan Allah da ya rubutu mai kyau wanda ana ce mishi Abubakar Umar Abubakar, Allah ya saka masa alheri. Da a cikin rubuce-rubucen da na gani wannan ya burge ni. Shin Isra'ila da ta kashe wannan bawan Allah a ƙasan Iran, za mu zo ita kanta ƙasan abin da ya shafi ya aka yi kisa a ƙasan Iran, duk da kasantuwa za mu iya cewa shugaban ƙasan Iran bai iya sha ba, bai tsira ba, to ina ga kuma wani bako in ya zo ya samu tsira. Kuma wata wani irin fuska za mu kalli wannan abin? Duk da kasantuwar wanda zai fi gane abin nan sosai shine wanda yake bibiyan al'amuran Gabas ta Tsakiya da kuma sanin siyasarsa na yau da kullum, shine zai ƙara taimaka maka wajen yadda za ka fassara abin. So nakan samu dama taimako ta fuskar bibiyan wasu sharhi na wasu wanda suka san abin yadda ya kamata, sannan in san ni wani irin fuska zan kalla abin. Amma ko shakka babu wannan kisa da aka yi kuma a ƙasan Iran ya yi kama da abubuwan da suka faru a ƙadiyan Sayyidina Hussein, wanda shine zai nuna maka ya alaƙa Shi'a take. Shin alaƙar Shi'a da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa alaƙa ce wadda take da tabbas ko wacce ba ko ba tabbas? Har ga Allah ni ko da ke ya haƙuri, bari fara da maganar Isra'ila tukunna. Shin Isra'ila tana ganin kashe jagorori daga cikin jagororin Falasɗina zai warkar da ita ko kuma zai bata damar murƙushe 'yan gwagwarmayan Falasɗina, wannan zai taimake ta? A'a, amsa shine a'a. Amsa shine a'a. Rubutun da bawan Allah ne Abubakar Umar Abubakar ya ce ba don Isra'ila ta kashe Sheikh Ahmad Yasin ba, to da Ismail Haniya bai bayyana ba. Haka ne. Kenan kashe Ahmad Yasin ya ƙara wa tafiyar, bai rage wa tafiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ƙarfi ba, ƙara mata ƙarfi ya yi da ƙaimi, tunda a lokacin da Ahmad Yasin yake ba su samu fawon da suke da shi ba kamar yadda suka samu a yanzu. So kaga a nan wajen zamu iya cewa wancan kisan da suka yi, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sannan ya ce ba da shi wannan da aka kashe Ismail Haniya bai bayyana ba kenan. Ya ce kuma ba don kashe Salah Shahata ba, ba don kashe Salah Shahata ba, da Muhammad Deif bai bayyana ba. Haka ne. Da Muhammad Deif ya zama ɗaya daga cikin mutanen da suka tsole wa ƙasar Isra'ila ido. Ya ce kuma ba don an kashe wato ainihin Al-Rantisi ba, da bata ɗanɗana azabar Yahaya Sinwar ba. To kaga Yahaya Sinwar yana ɗaya daga cikin jagororin 'yan gwagwarmaya wanda shi ma Isra'ila take neman ruwa a jalo ta kashe, tunda ta bada maƙudan kuɗaɗe domin ganin an Binciko ina suke rayuwa ko kuma ina za a same su. To mun gama da ɓangaren Isra'ila, za mu yi cewa to wannan kashe jagorori daga cikin jagororin musulmi wanda suke ƙoƙarin samo ma kansu 'yanci da addininsu da al'ummarsu baya raunata jagororin. Misali, za mu iya kafa hujja da rayuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Muna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwamandoji da yawa manya-manya. Idan muka je muka duba yaƙin Mu'ta, kwamandojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa ba ma su suka kawo nasara a yaƙin ba. Tun daga kan Zaidu bin Harisa, kwamanda na farko, har zuwa Ja'far, har zuwa wato Abdullahi bin Rawaha, wayannan kwamandojin gaba ɗaya da Annabi ya naɗa su a yaƙin Mu'ta, gaba ɗaya an kashe su. Amma ba abin da ya ƙara wa yaƙin sai nasara. Daga ƙarshe Khalid bin Walidin da ba a naɗa shi kwamanda ba, daga ƙarshe shine ya ciwo yaƙin, ya dawo har manzon Allah ya yabe shi, ya sanya mai suna Saifullahi al-Maslul. To saboda haka kaga ashe dukkanin waɗanda suke karanta tarihin musulunci da gwagwarmayar musulunci, kashe kwamanda ko kashe jagora baya raunata tafiyan ko kaɗan. Sai dai kawai a ji zafin rashi, amma ire-irensa ko waɗanda suka fisa suna nan tasowa, suna jira ne ya ba da guri, kamar yadda Allah ya ce: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce: wa ma baddalu tabdila. Kaga ashe a nan wajen abin da ya kamata mu fahimta shine ashe ita Isra'ila a nata tunanin idan ta bi wayannan kwamandojin ta kashe, to shikenan an gama. Ta manta cewa wayannan kwamandojin ba su ba ne kuma ke yakan su a yankin Falasɗinu ko Gaza. Wa'innan matasa da Allah ya ce minal mu'minina rijalullahi ansaru rasuluhu wadda riga musummahum shughulu, su ne suka tsaya musu a wuya. Hum kada ulu usal kufri qat'an bi asyafin ta'ulu laha nusulu. To kaga a nan wajen wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake so mutane su fahimta. To shi yasa Allah ya ce: fala tahinu fi ibtigha'il qawmi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Sai Allah ya ce: wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kar ku yadda ku yi rauni ko ku yi ƙasa a gwiwa wajen nema ko farmakan makiya. Allah ya ce in har kuna tunanin in an buge ku ko an kashe ko kuma an soke ko an harbe ku, Allah ya ce in kuna jin zafi, ya ce kuma suna jin zafi kamar yadda kuke jin zafi, sai dai ku kuna da wata fata samun abin da ku kuke nema a wajen Allah ta aljanna, su kuma ba sa fatan samun aljanna. Ba wani wanda zaka samu a cikin shi dan ya mutu a cikin su suke fatan ya samu rahama ko su ce yayi shahada, ba sa wannan tunanin, san ya riga ya gama hasara. So idan muka duba a wannan babin kenan, to kaga a babin kadiyar Isra'ila wannan kadai ya ishe mu mu ce wannan so mun tabi ne cikin nasarorin da musulmi za su fara samu a kansu ta hanyar kashe kwamandocinsu. To nasara Allah kuma za ta zo ta inda ba sa tsammani. Allah ta'ala muke roƙo ya ba wa Falastinawa yanci. Sai magana ta gaba ita ce, ya aka yi har aka yi wannan kisan a Tehran, babban birnin ƙasar Iran, kuma tare da kasantuwar mutumin nan ya zo ƙasan domin, kamar yadda aka faɗa, ƙoƙarin rantsar da sabon shugaban? To sabon shugaban da ake ƙoƙarin rantsarwa, na farko dai su Shi'a, kamar yadda muka karanta a tarihi, ba su da aminci, ba su da amana. Sai dai ku kai abubuwan da yake faruwa shine akwai shi'o'in da zaka samu su suna da ɗan bambanci da sauran, musamman ma na yanzu da ake magana. Kaga na farko wanda ya gabata ya fi ɗan kaman alaka da addini haka, amma ka kalli na yanzu fa za ga da bambanci. Dama kuma abin da ake tunani shine kashe wancan shugaban zai raunata yaƙin da ake a Gaza, kuma ga alama ya fara nuna tun da kashe kwamandan kuma a ƙasarsu. Kar ku manta abin da ya faru da Sayyidina Hussein kenan. Gadar in dai wajen yaudara ne ka samu dan shi aka gama. Muna yaba musu ta wasu fuskoki, amma shi yasa ni tun farkon fara yaƙin ban zauna da cikakken aminci a raina cewa wayannan mutanen mutanen kirki ba ne ko kuma wani abu makamancin wannan. Kawai dai abin da na yi imani da shi ta wasu ɓangarorin, kila siyasa kawai ta haɗa su da yan gwagwarmayan Falastinawa, amma ba maganan addini ba, siyasa ce. Da haka taimakon da Iran take yi wa Falastina tana musu taimako ne ta fuskan siyasa, ba fuskan addini ba. In ta fuskan addini ba abin da ya haɗa 'yan Shi'a da 'yan Falastinu, domin su Falastinu Ahlus sunna ne, Iran Shi'a ne.
So Iran kuma tana so ta karɓe fawa ta ƙarfin faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya, zama Isra'ila ba ta da sauran fawa, ta yadda in ta karya Isra'ila to ita ce kuma super power a wannan yankin. Kaga ta fuskar siyasa kenan za mu iya cewa ita faɗan da Iran take yi da Isra'ila siyasa ce. Su kuma su 'yan gwagwarmayan Falasɗina suna faɗa ne saboda na farko addinin su, siyasar su, yankin su da sauran abubuwa makamancin wannan. To kaga su suna da manufofi da yawa, ita kuma a yayin da ita Iran manufar ta ƙwaya ɗaya ne. Yes, wannan ka faɗa ko a ina ne ka ɗaga murya haka yake. Da yake nan. Abu na biyu da kuka duba yayi kama da abin da ya faru da Husaini, wanda ya kamata su yanzu 'yan gwagwarmayan Falasɗina su cire amincin Iran a ransu. Tunda har shugaban ƙasan Iran bai iya sha daga sharrin da aka kulla ba, ya nuna kuma Isra'ila tana da ƙarfin leƙen asiri, tana da masu leƙen asiri masu ƙarfi sosai a ƙasar Iran. Har take samun irin wa'innan nasarori haka akan ka duba haka ne dai abubuwan da ke tafiya. Ta so ta jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya, tunda an kai wa jagoran Hezbollah hari amma shi ba a kai ga nasarar kashe shi ba. Su kuma wannan an kai ga nasarar kashe shi. Abin tambaya, ya aka yi aka kashe shi shine abin tambaya, wanda shine muke so mu jiyo daga baya. Muna ta bibiyan al'amuran. Hanyar da aka ba kashe shi zai baka daman hukunta suwaye da kuma hannun suwaye aka yi abin. To shi yasa ka ji labarin mutuwan ya fita, amma ya aka yi da me aka kashe shi har yanzu bai fito ba. Ya aka yi ma aka kai harin har yanzu bai fito. Don na san dai jagora irin wannan zai wahala a rasa masu gadansa da masu bashi kariya ko da yaushe a duk inda suke. Dole saboda kasantuwan farautar su ake ana neman su a kashe su. Kuma in ka dube shi limami ne, ɗaya daga cikin jagorori ne, kuma ga ilimin addini da sauran al'amura makamantan wannan. Alaƙarsa da Iran alaƙa ce ta siyasa. Saboda haka a wannan babin nake so mu ɗauki abin a wannan ba. Haka aka yi wa Imamu Husaini a yayin da aka samu matsalar da aka samu a wancan lokaci, suka turo da leta wajen 500 da 'yan kai, ka zo za mu taimake ka, ka zo kaza kaza za mu baka mafaka duka da sauransu. Amma da aka je ƙarshe dai a nan Kufa aka kashe Husaini. Da aka kashe Husaini me ya biyo baya? Ba abin da ya biyo baya, ba wani matakin da aka ɗauka. Kuma a ƙasar ya za a kashe ka a ƙasar mu da muka ce zan ba ka mafaka, a kashe ka a ƙasar mu. Wannan ya zama babban zargi da za a yi, su wasa kashe ka. Ko da ba 'yan ƙasan suka kashe ka ba, amma dai yiwuwa da haɗin bakin 'yan ƙasan a kisa da aka yi. Saboda haka kaga wannan ya kamata su 'yan gwagwarmayar Falasɗina su rubuta cewa su cire amincinsu dangane da abin da ya shafi Iran. Duk wani taimako da za su musu ya zama kabul, suna maraba da shi. Amma cikakken aminci ya zama su da cikakken aminci da wayannan mutanen. Komai zai iya faruwa. So a taƙaice a nan nake cewa Imamu Husaini, duk wanda ya karanta tarihi ya san haka ya faru. An kashe shi a nan Kufa. Kuma bayan kisan da aka masa, su wasa kashe shi. Su wasa kashe shi. Duk labarin da zai je kai komo, ɗan shi suka kashe shi. A ƙarshe suka zo suna kukan ƙarya. To yanzu dai Iran ta ce za ta ɗau mataki game da mai abin da aka yi. To za ta ɗau mataki. An kashe wani ma menene ba ta ɗau mataki ba. An kashe mata ɗaya daga cikin jagorori a baya, ta ɗauki mataki. So za mu ci gaba da gani. Kuma koma menene zai ci gaba da bayyana wa mutane game da hakikanin al'amari, tunda da dama wannan al'amari ya taimaka mana wa mutane da dama wajen fahimtar me ke tafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma ya tona asirin mutane da dama da yankuna da dama, musamman ita kanta Isra'ila da yau ba ta da wata sauran mutunci a duniya. Duk wanda ma ya rabe ta zai bakin jini yanzu. To kaga wannan ya ishi mutum azaba. Kaga durbat alaihim almaskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Duk inda suke Allah ya buga masu kaskanci, ga kuma fushi na Ubangiji da yake bin su. To kai kaskancin da ya kai duk inda ka je, hatta America yanzu Netanyahu ya je, mutane na protest akan zuwan shi. Wannan kaskancin ai ya isa ya zama duk wanda ya yi mu'amala da kai yana iya yin bagin jini. Ba batun maganan kai ba, wanda ma ya mu'amala da kai zai bagin jini. Allah ya kiyaye. To a taƙaice dai ni abin da zan iya da yin, akwai maganganu da yawa, amma wasu maganganun sai mun jira mun ji abin da zai biyo baya. Shi sa kuka ji mun shiru da dadewa ba mu ce komai game da abin da ke tafiya ba, don mun san yaƙin na tafiya yadda ya kamata. Kuma in Allah ya da lokaci na nan zuwa, kamar yadda yake cewa gulibatur rum Fi adna al-ard wa hum min ba'dihim min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi biɗi sinin. Allah ce lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. To wannan wa yawma idhin tana zuwa an qaribin insha Allah ta'ala. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Allah ya mana thabati, Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sa inda ya tafi ya fi nan ɗin. Sauran mumunai da suka riga.